Masu kau da kai ga ainihin wa'annan. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ainihin muka yi bayani, Abdullahi dan Abbas wanda muka yi bayani yake cewa wannan aya an shafe ta da ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faqatul mushrikina haythu wajadtumuhu, wato ku yaki kafirai, ku yaki arna a duk inda kuka same su, duk inda kuka samu arna, duk inda kuka samu ainihin mushrikai, ku yake su. Da kuma ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, har zuwa ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum sagiruna, a cikin suratul ainihin Tauba. Ku yaki alladhina la yu'minuna billahi, wa inna ba sa yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ko ba sa imani da ranar ƙarshe, su ne mushrikai da kafirai, ku yake su. To wannan aya ita ce aya da take bayani akan cewa take tabbatar da jihadi. Idan duk sa'an da ainihin wato ainihin aka kashe ku, a duk sa'an Yahudawa suka saba ba, babu wanda suka kashewa sai ku. A lokacin mushrikai suka sa gaba, babu wanda kowa suka kashe, babu wanda suka kashewa sai ku. To a wannan lokacin nan an ba ku dama, kuma wannan lokacin kuma ku roki mataki kuma domin ku yi jihadi tare da su, wato ainihin a wurin yakansu. An kiyaye da kyau, kamar yadda abin ya faru tsakanin musulmai da ainihin mutanen ainihin Makka, mushrikan Makka. A lokacin da ake Makka, ko tarihi ne kowa da kowa ya sani, ana kashe musulmi a Makka, ana kashe musulmi a Makka, ana azabtar musulmi a Makka a farkon musulunci. Kamar da muka bayani, wancan sahabi da muke ba da labarin sa, Ammar da Yasir, mahaifinsa Yasir da mahaifinsa Sumayya, su ne farko wanda aka fara kashewa a musulunci akan tabbatar da addinin musulunci. Da za a tambaye ka wane ne aka fara kashewa zuwa manzon Allah, farkon wanda aka fara kashewa musulunci, iyayen Ammar, Ammar da Yasir da kuma mahaifiyarsa Sumayya. Haka ainihin aka kashe su a farko, aka azabtar da su. Dalilin da yasa Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga ainihin sahabbai cewa yanzu Makka ta yi zafi, ba kowa ne zai iya zama cikin Makka ba, da haka ku tashi ku koma Habasha, akwai sarki Najashi, wa inna biha malikan la yuzlamu inda. Annabi bai taba ganin shi ba, bai taba ganin annabi ba, amma annabta ya saba ya bashi labari ta hanyar wahayi, ku tafi Habasha, sarki ba nasare ne, amma masanin Bible, ya haddace Bible, ya haddace Linjila, ya haddace Attaura, kuma saraki ne. Shi ko da shi gaskiya yake nema, sai ya ce ku tafi ainihin Habasha, fa inna biha malikan, domin akwai wani saraki a wani ƙasar Habasha, la yuzlamu indahu, ba a yadda ai zalunci a gabansa. Aka tashi aka yi hijira zuwa can. Hijira Habasha zuwa Habasha sau biyu aka yi. Hijira zuwa Habasha sau biyu aka yi, na uku sannan aka yi hijira zuwa ainihin Madina. To wannan azabar da musulmai suka rinka ainihin wato fuskanta na mutanen Makka, wato ainihin mushrikai, ya kai ga ainihin aka yi hijira zuwa ainihin Madina. Kaga kenan an kashe, an raunana, amma duk lokacin baki da Allah sauta bai ce mai alama ba. Bayan an tafi Makka, nan ma a Madina, nan ma ba su yadda a zauna lafiya ba, ba su yadda wai mutane wato sahabbai ko musulmai su je su zauna ainihin Madina ba, nan ma sai su ma sun sako su, nan ma aka ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala sauka da aya, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Za Allah zai rinka bayar bayani alladhina ukhriju min diyarihim da sauransu har zuwa ƙarshe. Daga yanzu uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, an izini ga waɗannan da ake yakan su, an izini ga waɗannan da ake yakan su, ake kashe su, ai musu izini su ma su rama. Me yasa aka ce su ma su rama? Sai Allah ce bi annahum zulimu, saboda su an zalunce su. Kaga wannan aya ita ce ta ba da dama musulmai su ma su rama. Shi yasa aka yi, idan ka duba Badar, ai yaƙin Badar ai ba shi da dalilin yaƙin ba. Ita Badar an je ne saboda an ƙwace lokacin da musulmai za su bar ainihin Makka su koma Madina, su yi zuwa Madina. Wani idan ya san cewa ya tafi, sai da shi ke da ka tafi Madina, ka yi da Muhammad, ya ce eh, to matanka ni na baka ita, ba na kayana. Sai ƙwace matan, sai ƙwace matan. Ƴaƴan da suka haifa idan da su ce a'a, ka zo lokacin da ka auri mata.